Ziyarar da Yarima Sultan ya kai gidan su Bintu ya yi matuƙar ɗaga wa mahaifin Bintu hankali, sakamakon cewa ya san tarihin wato Yarima Sultan a can masarautar Yamal, inda babu shakka tarihin Yarima Sultan yana matuƙar razana duk wanda ya ji wannan tarihi. Inda a yanzu haka dai za ku ji kaɗan daga cikin tarihin Sarkin Yamal da kuma dalilan da ya sa kowa da kowa yake shakkar haɗa alaƙa da Sarkin Yamal. To a yanzu haka dai Yarima Sultan ya kawo kukansa wajen mahaifin Bintu, inda yake neman ƙoƙon bara akan cewa a bashi auren Bintu. Inda a yanzu haka dai ya san cewa Bintu har yanzu ba sakinta aka yi ba, mijinta ne ya tafi ya batta. A yanzu dai tana cikin halin yin idda, abinda mahaifin Bintu yake gaya masa kenan. To amma Yarima Sultan ya yi alwashin cewa zai iya jiran Bintu ta gama iddata, sannan kuma a zo a yi batun aurensa da Bintu. Babu shakka mahaifin Bintu yana matuƙar cikin cakwakiya da kuma cikin razana, inda a yanzu haka fa shi mahaifin Bintu kun sani cewa abin duniya bai dame shi ba, babu ruwansa da kunji-kunji irin na abin duniya da kuma kwaɗayin duniya. A yanzu haka dai mahaifin Bintu ya yi matuƙar nuna damuwarsa da kuma irin rikicin da yake shiga, inda ya samu Bintu da a karan kansa yake ikirarin cewa a yanzu kuma me ta je ta janyo masa, shin me alaƙarta da sarki da Yarima Sultan? Inda Bintu ta ce babu ita, babu shakka ita ba ta san wata alaƙar da take tsakaninsa da Sultan ba, sai dai face labarin da ta gaya masa, wato labarin cewa ya cece su a cikin halin da suke da buƙatar taimako. Babu shakka Yarima Sultan ya yi matuƙar ganin Bintu a matsayin wacce ta dace da shi, kuma ya yi alwashin cewa zai aure ta a duk lokacin da ya ga dama. Inda kyaututtukan da aka ba wa mahaifin Bintu sun ƙara ɗaga mai hankali. A yanzu haka dai ya kira wato bafadan Prince Bello, shi ne wanda ya mallaka musu wannan gida da suke zaune, inda ya ba shi sanarwar cewa ya zo ya karɓi wannan gida. Su fa a yanzu sun gaji da wannan gida, tunda dama Yarima Prince Bello shi ne ya ba su wannan gida. To a yanzu haka ba sa tare da ‘yarsa wato Bintu, to don haka a zo a karɓi wannan gidan. Shi a yanzu zai koma wani gidan inda babu wanda ya san inda yake, sabida kyan da Bintu take da shi yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Bintu take da kyau da kuma kyan hali da kuma kyan ɗabi'a. Shi ne dalilin da ya sa kowa ya ganta ba zai ƙi so ya haɗa alaƙa da ita ba. To amma a yanzu mahaifin Bintu ya yi alwashin cewa za su tashi daga wannan gari, za su yi nesa da gari inda ba za a taɓa ganin su ba. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar.